To kuma rantsuwa kai ne kawai irin abubuwanka na yau da gobe a cikin kasuwanci. Wannan waya ka siyo ta 5,000 ka siyo ta, sai wani ya zo zai siya, ya ce kaga kasuwanci bai kamata ka faɗi abin da ka siyo abu ba, tunda dama an siyo abu ne dan a yi riba. Kawai ka ce masa in gwasi nawa, ka ce 10,000. A kai to nawa ka siya? Ya ce huɗu. Ka ce a ce ma 10, ka ce huɗu, to biyar, ce a shida, a ta yi dai ana a a a a kai inda aka ce to kawo kuɗin, ya ce bakwai, ka ce ban kuɗin. To wannan ba matsala a musulunci, ko goman ya siya ba matsala. Nan kuma da ka zo sai ka ce wallahi 7,000 na siyo ta, kuma gaskiya a 5,000 ka siye ta, sai ka ce wallahi 7,000 na siyo ta. Yanzu ka yi ƙarya, rantsuwan nan ta ƙara nawa? Nawa ka ƙara da rantsuwa? Ka ƙara 2,000 da rantsuwar ƙarya. To wannan wallahin da ka ce akan 2,000n nan, shi kuma sai ya ji nauyi kamar ka ce wallahi, ya san ba za ka ce wallahi akan ƙarya ba. Sai ya ce to na yadda 7,000 ka siyo, to nawa zan baka? Sai ka ce to ban 1,000, sai baka 1,000. Yanzu kaga ta zama 8,000, amma kai biyar ka siyo ta, kai ƙaryar 2,000 kuma ka ci ribar 1,000. To yanzu Allah ba zai kama ka da laifi akan 5,000 ɗinka da ka siyo ba, ba zai kama ka da laifi akan 1,000 ka da ka ɗora riba ba. Biyun nan da kai rantsuwa a nan ka shiga musifa. Wallahi 7,000 na siyo, kuma wallahi biyar ka siyo. Wannan ita ce musifar da ka jefa kanka a ciki. Kada ka kuskura wani ya saka kai rantsuwa. In zai siya ya siya, ba zai siya bai ban ma abinka. Dan me zaka rantsa? Nawa ka siyo? Na kin gaya maka yadda na siyo. Yau kasuwa ce kawai ka siya. Ko kuma in za ka yi rantse, to rantse akan abin da ka san haka ka siyo din. Wallahi 5,000 na siyo, to ko biyar din. Ta rantsuwa akan ƙarya. Mutum ya ce maka wallahi tallahi an taya shi 10,000 ban siyar ba, kuma ƙarya yake, wallahi ba wanda ya zo ya taya 10,000. Kai kuma sai ka ji daɗin ko ka ji nauyi ko ka gamsu da cewa an taya 10 nan ba a siyar ba, sai ka ƙara wani abu. Shi ko ba wanda ya taya masa 10. Ko wallahi 10 na siyo, alhalin ba 10 ya siyo ba. Ko wallahi an taya 10 ba a taya 10 ba. Ita riba a karama kalla ko za ta ninka sau 1000 ba ta da laifi in dai an yi gaskiya. Kai ka zo ka ce kana son wayan nan, ni kuma 5,000 na siya da yance maka 50, wai na gwada ka ne irin maka gatse ɗin nan, sai kuma ka karkace ka bani 50 din. Shikenan yin saka 50 ɗina a cikin baka wayarka, in ce tsaya ba ɗauko ma cajar, kwalin ma yana nan, bari haɗo ma da kai rasit ɗin ma, bari ɗan yanke wani gudun baka rasit ɗin. Duk babu matsala a nan saboda ban yi ƙarya ba, kai kuma ka siya. Amma a nan malamai suka ce in ya sa sharaɗi, ya ce na siya 50 amma zan je in shawara, to ya zamo khiyar kenan, ya zamo albai'u bil khiyar. Ko in na je na ce an daki hanci na zan dawo maka da ita, in ba wanda ya ce an daki hanci na ba zan dawo ba. Kaga a nan an yi ciniki na gaskiya. To in ya tafi a 50,000 ɗin, kai ka siyo biyar, shi ya siya 50, riban nawa ka samu kenan? Ka samu ninki ninki tara ka samu. To wannan ninki taran a wajen Allah ba wani laifi, don shi ya siya a haka. Kuma ai akwai abin da zaka siyo a kasuwa ka siyar da shi, ribar da ka samu ninkin ba ninkin. Akwai wanda ya ce mu ya taɓa siyan fili, abin da ya sai filin miliyan 10 a Abuja, amma da aka shekara shekara da shekaru, gurin ya dawo cikin gari, ya dawo birni, filinsa kaɗai ya rage a gurin. Wani ya saya masa miliyan 200 ya ƙi siyawa. Yanzu abin miliyan 10 an sayar da shi miliyan 200, nawa aka samu? Miliyan 190, kuma ya ce bai siyar ba. To kasuwanci, don wasu na cewa idan riba ta ninka wai ta zama riba, ba wanda ya faɗi wannan akaramka. Ƙarya ne, ba a so ka yi kawai. Ka ce an taya kaza ba a taya ba, ko ka siyo kaza ba ka siyo ba.